Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ci gaba da siyar da ɗanyen mai ga matatun mai a kuɗin naira. Hukumar tsaron cikin gida a Katsina ta kuɓutar da mutane 10 da aka yi garkuwa da su a jihar. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane biyu tare da sace sama da 60 a jihar Zamfara. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa a Najeriya wato ta sanar da dakatar da ayyukanta a Warri zuwa Itakpe. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Laraba 11 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 9 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta ci gaba da siyarwa da matatun mai ɗanyen mai a kuɗin naira. Ministan kuɗi ne ya bayyana haka a yau Laraba. A cewar sa, majalisar zartarwa ta amince da a ci gaba da wato cinikayya kuma a tabbatar da cikakken tsarin siyar da ɗanyen man a kuɗin naira. Hakan ya biyo bayan ganawa da wakilan gwamnatin tarayya da kuma wakilan matatar mai ta Dangote. Idan za a iya tunawa, farashin man fetur ya tashi sama bayan da wa'adin da aka cimma na siyar da ɗanyen mai a kuɗin naira ya cika. Matatar mai ta Dangote ta sanar da ƙara farashin litar mai ne sakamakon wa'adin cinikayyar ɗanyen mai a kuɗin naira da ya kai. Dalili kenan da ya sa sauran matatun mai suka ƙara farashin, wanda hakan ya sa gidajen mai suka ƙara nasu farashin. A baya ana sayar da litar mai ƙasa da naira 900, yayin da a yanzu ta koma sama da 930 a wasu jihohin Najeriya. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya umarci mataimakinsa da ke wato da su kai ɗauki jihar Filato. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Olumuyiwa Adejobi ya sanya hannu a yau, ya ce sufeton ya aike da dakaru na musamman jihar ganin yadda aka samu kashe-kashen mutane da dama a ranar 28 ga watan Maris da ya gabata. Haka kuma ya umarce su da su gaggauta kamo waɗanda suka aikata kisan mutanen tare da tabbatar da cewa an gurfanar da su a gaban kotu. Sufeton ya baiwa mataimakinsa DIG Kwazhi Dali Yakubu umarni domin jagorantar tawagar. Sannan ya aike da kayan aiki da motocin yaƙi har da jirgi mai saukar ungulu har ma da jirage marasa matuƙi. Sama da mutane 50 aka hallaka a jihar a wasu hare-hare da aka kai ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar ta Plateau. Hukumar tsaron cikin gida a jihar Katsina ta kuɓutar da mutane 10 da aka yi yunƙurin garkuwa da su. Daga cikin waɗanda aka kuɓutar akwai maza huɗu sai mata guda shida. A wata sanarwa da kwamishinan tsaron cikin gida a jihar Dr. Nasir Mu'azu ya sanya wa hannu yau Laraba, ya ce sun samu nasarar ne bayan samun bayanai a kan masu garkuwar. A cewar sa, an sace mutanen a ƙauyukan Kabbi, Kiroro da Dogon Marke. Ya ƙara da cewa an hallaka ɗan bindiga guda yayin ƙoƙarin kuɓutar da mutanen. Da samun labarin garkuwa da suka yi, wato suka haɗa tawaga ta jami'an tsaro inda suka nufi ƙaramar hukumar Musawa da misalin ƙarfe 10 na daren jiya Talata. Kwamishinan ya yaba wa jami'an tsaron a madadin gwamnan jihar, wanda ya yaba wa jami'an 'yan sanda da na hukumar tsaro ta jihar Katsina bisa nuna ƙwarewa da suka nuna yayin kuɓutar da mutanen. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
A duk lokacin da na ci kwalliya, ba ni da buri illa zuwa gidan hoto na Sai Na Dawo Photography domin fito min da asalin kyawuna. Gidan hoton fa ya haɗu ɗagwas caras cas gwanin ban sha'awa. Ina samari da 'yan kwalisa, ina amare da angwaye, ga wajen zuwa ya samu. Suna da kayan aiki na zamani da ake yayi a duniyar hoto a yanzu. Gidan hoton Sai Na Dawo na da tsari kuma a natse suke aikin su wanda sai kun yaba, domin suna da uwa uba ƙwarewar aiki. Babu shakka wajen fa ya haɗu. Za ku iya zuwa lamba 1 da lamba 2 saman benen Ladan Plaza da ke kan titin Hotoron Tishama a unguwar Nasarawa a birnin Kanon Dabo. Suna iya zuwa taron biki ko suna da taron shekara-shekara har ma da taro na ƙarin shekara kuma a ko'ina a Najeriya, domin akwai kayan aiki na tafi da gidanka. Za ku iya tuntuɓar su a kan lamba 07041111183 domin ƙarin bayani. Sai Na Dawo Photography, kai lamarin dai sai wanda ya gani.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara Akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa a Najeriya ta dakatar da ayyukanta tsakanin Warri zuwa Itakpe. Wannan na zuwa ne sakamakon matsala da jirgin ya samu a yau Laraba da ƙarfe 1:30 na rana. A cewar su, matsalar ta faru a tazarar kilomita 14 zuwa Itakpe. An yi amfani da motoci domin kwashe matafiyan da aka ɗauko a cikin jirgin. Tuni aka aike da jami'an tsaron 'yan sanda da na hukumar kare fararen hula da kuma na 'yan sa kai a wajen domin tabbatar da tsaro. An samu tsaiko wajen kwashe matafiyan zuwa ƙarfe 3 na rana. Sanarwar ta ce ana sa ran jirgin zai koma aiki a ranar Juma'a 11 ga watan Afrilu da muke ciki. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun hallaka mutane biyu tare da garkuwa da sama da 60 a jihar Zamfara. Harin da suka kai ɗaukar fansa ne bayan da aka hallaka wani babban ɗan bindiga. 'Yan bindigan sun sace mutanen a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar bayan mutane biyu da suka hallaka. Ana zaton hakan ɗaukar fansa ne sakamakon hallaka fitaccen ɗan bindiga mai suna Kacalla Yalo, wanda aka fi sani da Ɗan Isuhu. Ɗan Isuhu ƙani ne ga wato Adamu Aliero, kasurgumin ɗan bindiga da ya addabi jihar Zamfara. Da farko 'yan bindigan sun kai hari ne, sai suka yi rashin sa'a inda 'yan sa kai suka daƙile tare da hallaka babban su. Makonni 2 da yin haka suka yi gangami kuma suka ja wato suka kai hari ƙauyukan gidan, wato ƙauyen Gidan Arni, inda suka kwashe mutane mata sama da 40, sai maza da yara, sannan suka ƙone gidaje. Haka zalika sun kai hari ƙauyen Keta, nan ma suka sace mutane tare da kwashe babura 11 da kuma sace kayayyakin amfani. Sannan an sace wasu mutanen a ƙauyukan 'Yan Doton Daji da unguwar Shida kusa da Kuceri. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu kwana lafiya.